KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Jagororin 'yan siyasar jihar Kebbi da ma masu hannu da shuni a faɗin jihar nan sun sha alwashin ɓullo da hanyoyin da za su yi amfani da su domin kowa ya ci gajiyar gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin mai girma gwamna Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniyya, inda suke kafa ƙungiyoyi na musamman domin bayar da tallafi ga al'umma. Wannan dalilin ya sa Alhaji Yasir Basaura ya kafa wata ƙungiya mai suna Sardaunan Matasan Gwandu Foundation, inda aka shirya taro na musamman a nan garin Basaura domin ƙaddamar da wannan ƙungiyar da kuma bayar da tallafi ga al'umma har ma da ɗaliban makaranta, inda Alhaji Yasir Basaura ya shirya littattafan makaranta tare da jakukuna da kuma robobi da kuɗaɗe domin bayarwa ga ɗalibai da kuma al'ummar garin Basaura. Wannan taro dai, ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Jega ya halara tare da ɗimbin kansulolinsa da suka mara masa baya da kuma ciyaman fati na ƙaramar hukumar mulki ta Jega. Uban ƙasar Basaura ya samu halara a wannan taron tare da ciyaman fati na mazaɓar Basaura Dumbegu, inda mai girma ɗa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Alhaji Anas Nasir Idris ya halarci wannan taron da aka shirya domin ƙaddamar da wannan ƙungiya mai suna Sardaunan Matasan Gwandu Foundation a nan garin Basaura, inda uban ƙasar Basaura ya bayar da muƙamin sarauta ga Sardaunan Matasan Gwandu, ɗa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Alhaji Anas Nasir Idris Kauran Gwandu, sarautar ɗan malikin Basaura. Kuma ya yi jawabin godiya tare da nuna goyon baya ga al'ummar Basaura da kuma nuna farin cikinsa a bisa wannan karamci da ɗimbin al'ummar Basaura suka yi masa. Masu kallonmu, sai ku biyo mu domin ganin yadda wannan taron ya gudana a garin Basaura.
Wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan waje a wannan rana mai albarka domin mu kaddamar da wannan foundation wanda ya daɗe yana tallafa ma mutane kuma yana ƙara jawo matasa saboda su haɗa kansu waje guda wajen ganin sun mara ma mai girma gona baya dangance da mu'amala ta siyasa. Sannan kuma muna so mu ƙara faɗa wa mutane, mu lurar da su cewa mai girma Sardaunan Matasan Gwandu mutum ne wanda ke son jama'a, mutum ne wanda baya da wani buri a duniya da ya wuce matasa masu ƙaramin ƙarfi da matasa su tashi da kansu kuma su shigo cikin harkar siyasa. Kamar yadda kuka sani, an shayin gwamnatoci da dama, amma ba a taɓa ɗan gwamna a ce ɗan mai girma gwamna ya shigo cikin talakawa, ya zauna tare da su, ya saurari matsalolinsu, sai wanga karo shi a karo na farko. Ban taɓa gani ba, kuma ba ku taɓa gani ɗan gwamna ya shigo ya yi mu'amala da talakawa ne. Muna ƙara godiya mai girma Sardaunan Matasa Gwandu da ka bamu wannan dama, da ka ƙara kuma jawo mu ga jikinka don mu ƙara taimaka ma matasa. Ka taimake mu ba so ɗaya ba so biyu ba, kuma insha Allah taimakon nan da kai muna kuma za mu taimaka mutane. Makasudin wannan taron shine mu ƙaddamar da wannan ƙungiya tamu, foundation mai albarka. Kamar yadda kuka sani, wannan foundation mun daɗe muna tallafa ma mutane, yara 'yan makaranta da kuma waɗanda an ba su karatu, mu jawo su mu sawo su cikin makaranta tare da taimakon Sardaunan Matasan Gwandu. Duk tallafin da kuka ga muna basuwa daga aljihu ne ka tuwa, kuma duk ƙoƙarin da kuka ga muna yi wajen faɗakar da mutane domin su mallaki katin zaɓe, saboda shi kaɗai ne hanyar da za mu yi mu taimaka mai ko mu taimaka mai girma gona. Maganar sabuwar tafiya ƙarya ce. Wannan foundation an so a buɗa shi a can cikin birnin Kebbi saboda son da yake ma wannan garin da jama'an nan, yace ya sai kai ƙoƙari ka jawo wannan foundation cikin garin ku, cikin ƙauyen ku, saboda na ƙauye su ma su amfana da wannan gwamnati. Ka taimaka mana, dole mu taimaka mutane. Mun gode da wanga dama da ta bamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da ni ji labarin za a yi program bai bani mamaki ba. Saboda na riga na san Magayaƙin Zogirma, Sardaunan Matasan Gwandu, mutum ne mai alheri, mutum ne wanda ya tarbiyyantu wajen ganin cewa ya taimaka ma matasa 'yan uwan shi. Ina mai tabbata muku cewa duk wani matashi da an tare da Magayaƙin Zogirma, so wallahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu, har turare an sa an fesa.
Hanya sai da gada.
Mai girma Sardaunan matasan Gwandu, uban ƙasar Basaura, kansiloli na da ke nan, chairman na party, Alhaji Bashar Basaura, wa 'yan siyasa da na arki, a 'yan media, tawagar Sardauna, maza da mata da ke na, assalamu alaikum. A gaskiya mun yi farin ciki ƙwarin gaske mara adadi, kuma ba mu yi mamaki ba, don duk inda Ƙauran Gwandu yake jama'a na wurin nan, talakawa suna wurin nan. To mun ji daɗi, mun yi godiya, Allah ya saka ma wannan tawaga alkhairi. A jama'a, kun sani mu nan Jega kai Kebbi gabaki ɗaya ba mu san kowa ba, ba mu da kowa in ba Ƙauran Gwandu ba. Jama'a, haka ne? Ko amince? Ko amince? To Allah shi gwada mana lokaci mu saka mishi da hiyayyen alkhairi. A bayan wannan, wannan bawan Allah Yasir, shi ma ba abin mamaki ne ba ganin wannan, saboda yana tare da Sardauna. Duk wanda ke tare da mai alheri, to shi ma sai ya alheri. Saboda haka Allah ya saka mishi da alheri. Mu mutanen ƙasar Jega muna godiya, muna tare da Ƙauran Gwandu 100%. Kuma muna godiya Sardauna, yadda ka zo nan lafiya, ka same mu lafiya, maɗaukin sarki Allah mai da kai gida lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم. Hakika wannan tsari da aka shirya ya nuna cewa Sardauna tare da matasa, sannan wanda ya jagoranto wannan ruwa, wato ma'ana Yasir Abdullahi Basaura, Sardaunan matasan Basaura, a hakikanin gaskiya ya yi ƙoƙari ganin yadda ya tsara wannan abin kuma ya shirya shi kuma ya gudana a cikin yadda ya kamata. To, mu nan Basaura gaskiya bayan godiya ga Allah da Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, wallahi babu abin da mun sai godiya, domin duk abin da ake yi bakin gwargwado ya tattaɓa mana abubuwa na alheri a cikin garin nan. Don haka mu al'umma Basaura, ko in ce mazaɓa da cewa ta Dogo Basaura, gaskiya muna tare da Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu da kuma Bola Ahmed Tinubu 100%, 100%.
Kuma shugaban ƙungiyar ɗalibai na garin Basaura. Ina son in jaddadar da godiyata zuwa ga mai girma His Excellency Sardaunan matasan Gwandu, babban bako na musamman, saboda ɗauko wannan taro da aka yi, wanda mu mun san in za a dubi wasu abubuwa za a ce ba mu cancanci a kawo shi ba, amma saboda kishi da kulawa da nuna muhimmanci da son mutanen Basaura ya ɗauko taron da ya kawo nan. An ce da wannan rana ba, kuma insha Allah, kamar yadda ka sani, wa'annan matasa na Basaura maza da mata waɗanda ke nan sun taho na domin su na jaddada ma goyon bayan su ga wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Sardaunan matasan Gwandu, Alhaji Anas Dr. Nasir Idris Gwandu, chairman na Jega Local Government da kansilolinsa, Alhaji Bashar Basaura, uban ƙasar Basaura, chairman ward na Basaura, Alhaji Bala Arki da sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kowa mai komi, wanda ya bamu wannan damar don mu gabatar da wannan taro na tallafi wanda ƙasar Basaura shi ma cikin abin da Allah ya bashi ya dace shi ma ya lallai wannan al'amarin ba ƙaramin al'amari ba ne ba, kuma ya san ya yi tunani mai kyawu kan irin abubuwan da ya samu shi ma ya taimaki mutane, 'yan makaranta da sauran al'umma. Muna godiya gaske, kuma muna godiya ga shi Sardaunan matasa da irin ƙoƙarin da yake yi Mata wannan jiha kuma wannan ward cikin ward ɗina 11 ya ga ya kamata a zo a gudanar da wannan tallafi. Muna godiya ata Allah ya ba da nasara.
Rahmanir Rahim. A mai girma His Excellency Executive Governor na Kebbi State, Dr. Nasir Idris Kaura Abdullahi Gwandu, wanda ya samu wakilci daga ɗansa Sardaunan matasan Gwandu, Alhaji Anas. A mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Jega tare da kansilolin shi, a mai girma ciyaman na fati na Jega Local Government da ciyaman na ward na mazaɓar Dimbego Basaura, a Alhaji Bashar Basaura, Shatiman Basaura, a Alhaji Yasir ɗana da sauran jama'a, assalamu alaikum. Alhaƙiƙanin gaskiya ni ai babu abin da zance sai dai in ƙara miƙa godiyata ga Allah mai komi mai kowa da ya gwada mana wannan rana. Alhaƙiƙanin gaskiya duk yadda ake karrama mu an karrama mu. Abin da ya kamata a yi state headquarter a fadar gwamnatin jiha, yau gashi an kawo shi a garin Basaura a cikin mazaɓar Dimbego Basaura. Babu abin da za mu cewa sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. A ya ku al'umma na wannan yanki na mazaɓar Dimbego Basaura, babu abin da za mu ce muku illa yaba kyauta tukunci. A muna kira gare ku, mun san tsintsiya muke maɗaurin ki guda. Dama waɗanda sun ka ɗora ba mu matsala sun riga sun dawo ga suna muna tare da su, da suna PDP, yanzu Allah ya kaddari sun dawo. To babu abin da za ni cewa, ina kira gare ka a Shatima da kai da sauran 'yan siyasa, nan ba wai sai ƙaura ko wani ya taho ya yi kamfe ba, an ƙara kamfe. Abin da ɗaya muke nema ƙuri'a idan Allah ya kai mu.
And His Excellency Alhaji Anas Nasir Idris, Sardaunan matasan Gwandu, Magayakin Zogirma, Turaken Angunsa, ɗan amanar Kalgo, Cigarin Kola, Garkuwar Ingaski, garkuwar matasan Sakaba, jagaban Gwalan Gwati. The District Head of Basaura, Alhaji Muhammad Buhari, and other special guests. Good day to you all. We, the students of Farhana International Academy, we like express our heartfelt gratitude to the Sardaunan Matasan Gwandu Foundation for your unwavering support and generosity towards the development of education in Kebbi State. Your gift have not only brought us joy, but also motivated us to work harder and strive for excellence. Thank you for your encouragement, support, and inspiration. Once again, thank you, Sardaunan Matasan Gwandu Foundation. We are appreciate.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mahaifin Chairman Bello Gusau, Alhaji Shehu SK, a ƙasa kansilolinsa, girma uban ƙasa Basaura, Shatiman Basaura, kuma babba babba amini na, yaro na kuma Yasir. Jama'a, assalamu alaikum. Hakikanin gaskiya na yi farin ciki da yadda na ga mutanen Basaura sun fito, matansu da mazansu, domin su tarbe mu bisa ga wannan namijin ƙoƙarin da Yasir ya yi na haɗa empowerment a cikin garin Basaura na ƙungiyar foundation na Magayakin Zogirma, wanda hakikanin gaskiya na ji daɗi da yadda ya yi irin wannan tunanin, don abin da ya kamata a ce mun fara yi daga jiha cikin birni ba mu yi shi ba, sai ga shi Yasir ya yi wannan tunani
Ya ji har ya zo ya fara buɗe wannan ofis na foundation namu a garin Basaura. Har ya ji ya fito ya yi empowerment na mutane. Wannan abin alfahari ne gaskiya gare ni. Kuma na gode da wannan tunani da ya yi. Sannan jawabi dai an yi jawabi iri iri. Ba Allah yana son matasa mata da maza waɗanda suka isa yin voters card. Ba Allah su fito su je su yi abin ga voters card. Duk yadda mutum ke yin yana son ƙaura, yana son ƙaura, in baya da voters card aikin banza ne. Duk yadda ka yi kuwa sai ƙaura, sai ƙaura, sai ƙaura, in baka da katin zaɓe, wannan ba soyayya ce yake ba. Amma in ka fito ka je ka yi katin zaɓe, ranar zaɓe ta fito ka je ka zaɓi ƙaura, to ka nuna soyayya gare ni. Sannan wannan empowerment da Yasir ya haɗa, wannan shi ne na farko. Kuma insha Allah kuma za mu zo cikin garin Basaura mu yi namu tallafi cikin garin Basaura. Kuma insha Allah matasan Basaura, duk wani abu da ya taso wanda ya muka ga ya kamata a sawo su, insha Allah za a sawo su. Sannan don Allah ku koyi sana'a matasa. Gwamnati ba ta iya ba kowa aiki, amma in kuna mutane kuka koyi sana'o'i, gwamnati na hidda hanyar da za ta taimaka muku. Akwai makarantun nan da gwamnati ta gina, mega schools ko Emirates, wanda an gama kusan kashi uku cikin na makarantun, wanda in an gama makarantun nan matasa ne za a ɗauka don a koya musu sana'o'in da za su samu na su dogara da kawunansu. Wanda kuma insha Allah zuwa next year mai girma gwamna zai fara ɗaukan matasan da za a fara koya ma ƙananan sana'o'i. To na gode ƙwarai da wannan karamci da aka bi. Sannan zan yi amfani da wannan damar in yi godiya ga uban ƙasar Basaura da bisa wannan sarauta da ya bani ta ɗan malikin Basaura. Ina godiya, na gode ƙwarai, na gode.
Gudunmuwa. Don Allah waɗanda a wurin speakun nan su yi hankuri su jaye da nan.
Ya sunanka?
Abdurrahim Sala.
Wace makaranta kuke?
Farhana International Academy.
Gashi kun zo inda an kai wannan taro, a wace godiya za ku yi ma mai girma gwamna da kuma ɗansa a madadin kyaututtukan da kuka samu a wannan?
Mu iyakacin godiya da dama mai Allah ka bashi abin da yake so duniya da lahira.
Jama'a masu kallon mu, ƙarshen rahoton namu kenan. A madadin ni Bello A. Dalijan a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yahaya B. Abubakar Ya Ulele. Ku kasance tare da mu wani lokaci.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.